Ya kamata ku aiko mana da naku ra'ayoyin ta shafinmu na sada zumunta na Facebook. Daga nan sashen Hausa na Deutsche Welle, Zainab Muhammad Abubakar na kasance.
Yanar gizo na taka rawar sauya alƙiblar kafafen yada labaru don tafiya daidai da zamani. Gidajen rediyo da talabijin da jarida na tsere da gidajen rediyon zamani ta yanar gizo, wato internet radio, musamman wajen faɗaɗa komarsu ga mutane sama da biliyan 4 a duniya da ke amfani da yanar gizon.
Radio Ara is European's number one African station for Afro News, broadcasting live from Stuttgart City to the world. 99.
To, internet radio, wato rediyon yanar gizo, ta sauƙaƙa komai akan harkokin hanyoyin sadarwa, musamman wajen kashe kuɗi da kuma sauƙin sarrafawa da aika saƙonni. Misali, idan a shekaru 15 zuwa 20 baya da suka wuce, abinda muke yi a Sarewa Radio International ba mu isa mu yi shi ba. Amma yanzu daga gashin misali muna gabatar da shirye-shirye mu daga ƙasashe uku, a Amurka da kuma Germany da kuma Nigeria.
Shirin Yaushe Gamo dai shiri ne da ke zuwa muku daga nan Sarewa Radio International da ke sauti wanda ke watsa shirye-shiryen daga nan Studio B a
My name is Abdulaziz.
Masu iya magana dai na cewa zamani riga. A yanzu haka tasirin yanar gizo ya shafi yawan sauraro ta akwatunan rediyo ko kallo a akwatunan talabijin ko riƙe jarida. Matakin da ake gani na daɗa bawa gidajen rediyon yanar gizo samun karbuwa.
Abin da nake kallon rediyo shine yana phasing out. Ka riƙe rediyo haka yana bacewa, domin kowa yanzu kana da Android ɗinka kawai pap shi kenan. Sannan kuma ku dubi irin inda muke samun online radio ɗin nan, a handset ne. Kuma handset nan ba wai mai ƙaramin kuɗi ba ne. In ba lokacin da a ce an samu ci gaba akan ɗan ƙaramin handset ɗina da zan saya 3,000, 4,000, in ji online radio ɗin nan. Amma yana da tasiri, musamman ma matasa.
Daga shekarar 1993 zuwa 1995 aka fara kaddamar da gidajen rediyon yanar gizo na farko a duniya. A 2017 rediyon yanar gizo ya zama sananne a duniya bayan bullar manhajoji irin su TuneIn da iHeartRadio da dai sauransu.
Akwai ƙalubale da dama da muke fuskanta, musamman mu a nan Najeriya. Saboda idan ka duba na farko, ƙalubale na farko, bamu da ingantacciyar wato network ɗin. Ita kanta na'urar network da za mu dinga streaming da shi din, bamu da ingantaccen na'ura. Don na biyu kuma, muna da matsalar wutar lantarki.
Karuwar masu amfani da intanet da kuma wayoyin zamani, wato smartphones, a Afirka da kusan sama da mutane miliyan 650 ya ba matasa da dama a Afirka, musamman ma Najeriya, damar buɗe kafofin sadarwa na zamani masu zaman kansu a kafofin na intanet domin isar da sako ga 'yan uwansu matasa da kuma sauran dubban al'umma.